A yayin da Najeriya ta cika shekaru 65 da samun 'yancin kai, an samu ci gaba a wasu ɓangarorin, a yayin da wasu ɓangarorin kuma ci gaban na kwan gaba kwan baya, musamman ma a ɓangaren noma, kamar yadda Alhaji Usman Suleiman Falam ya shaida mini.
Noma dai an samu nasara kuma an samu ƙalubale. Don a farin farko, kuɗin shiga ƙasar nan ta noma ne aka samu. Kuɗin da aka haƙa mai da shi daga arzikin noma da muke da shi aka samu. Shekaru da suka wuce, mu muna fitar da abinci mu sayar a waje. Amma yau ya zama daga waje za a kawo abinci. Ya wadaci mutane. Wannan ya nuna maka cewa har yanzu Najeriya ba ta iya ciyar da kanta. To muddin ƙasa ba ta iya ciyar da kanta, to tana da matsala. Don a siyasan duniya za a iya hana ka abinci, za a ƙi sayar maka da shi. To idan muka duba lokacin da aka yi COVID-19, ƙasashe da yawa sun daina sai da abincinsu. Komai ya tsaya. To in ba wadda mu muka noma da kanmu ba, wahala ne za a sha.
Alhaji Usman Suleiman Falam ya ja hankalin gwamnatoci da ma masu ruwa da tsaki da cewa.
Hankalin gwamnati da zan ja shi ne a tallafa aikin noma. Don yawancin al'ummar Najeriya manoma ne, ko kuma suna samun abincinsu daga harkar noma ne. So haɓaka tattalin arzikin noma a Najeriya ba ƙaramin alfanu zai kawo jama'a ba. Ko zai sa mutane su yi dogaro da kansu, zai sa mutane kowa ya noma abincin da zai ciyar da kanshi, wadda kuma idan haka ya samu, to gabaki ɗaya Najeriya zai zama na ba yunwa. Gabaki ɗaya Najeriya za a samu wadatar abinci.
Shi ma a nashi ɓangaren, Hassan Ali Soja, mataimakin shugaban ƙungiyar Tabital Pulaaku Jam da Jam Foundation a jihar Adamawa, ya ce ko a ɓangaren harkokinsu na kiwo an samu ci gaba, duk da cewa suna fuskantar matsaloli da dama.
Na farko dai ina gode ma Allah mai komi mai kowa da ya kawo mu wannan lokaci ko kuma wannan rana. Hakika mu a Fulatance za mu ce mun gode ma Allah, mun samu, akwai waɗansu wurare an samu ci gaba sosai, waɗansu wurare kuma har yanzu akwai matsaloli waɗanda ba a rasawa. Alasure, abin da ya sa na ce maka an samu ci gaba, ka san idan ka duba lokacin da da yanzu, kaga mun samu ƙungiyoyi da dama na Fulani an yawa. Kaga ana wayar da kan Fulani, sannan waɗansu gwamnatoci daga cikin gwamnatocin Najeriya suna taimaka ma Fulani a waɗansu jihohi. Kaga sai in ce akwai ci gaba sosai. To sannan matsaloli kuma waɗanda muka fuskanta ko kuma muke cikin fuskantar su har yanzu, Lasule Bafulatani yana cikin waɗansu yanayi wanda yake yawanci ma waɗansu suna ƙaura su bar ma Najeriya gaba ɗaya. Dalili kuma shine magana saboda tsaro, insecurity. Ya kawo matsalolin da ya sa waɗansu Fulani mu, musamman waɗanda suke da dukiyoyi da ɗan dama, suke ma fita su bar Najeriya. Suna shiga irin kamar ƙasashen su Kamaru, Chad da sauransu suna tafiya. Dalili shine saboda a jeji ba su isa su fita ko yaran su fiye da shanu, za a ɗauka yaron su a ɗora musu kuɗaɗe da sauransu a biya. Kaga an zamanto rashin security, kaga ya kawo wannan matsalar da ya sa Fulani suke barin ƙasa suke shigan waɗansu ƙasashe. A hakan ma gwamnati duk dai suna ta fama, kullum dai ana ta ƙoƙari ɗin. To amma har yanzu dai akwai matsalolin wannan ɗin a waɗansu jihohi.
Don haka ne ma ya kirayi gwamnatin tarayya da na jihohi har ma da na ƙananan hukumomi da su yi dukkanin mai yiwuwa domin inganta harkokin noma da kuma kiwo domin samar da zaman lafiya da ma ci gaban ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.